Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun al'umma ke yi. A wannan makon dai mun yada zango ne a katafaren kamfanin 247 Solar Electricity da ke jihar Kaduna, inda kuma shirin namu yake cibis da shugaban katafaren wannan kamfani, wato Alhaji Lukman Muhammad, inda ya yi mana ƙarin haske dangane da hada-hadar da wannan kamfani yake yi dangane da abin da ya shafi harkokin sola da ma kayayyakinta, da ma uwa uba shine aikinta ɗungurungum. Hausawa dai kan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga shugaban wannan kamfani, Alhaji Lukman Muhammad, inda yi mana ƙarin haske.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Lukman Muhammad, ni ne CEO na 247 Solar Electricity Limited wanda yake nan jihar Kano. To wannan kamfani, kamar yadda kuka gani, kamfani ne da yake gabatar da abubuwan da ya shafi kasuwanci da haɗa solar energy. Wannan kamfani, wannan shine abin da muke yi. Na'am, wannan sana'a ta solar mun ɗauki tsawon lokaci a ciki, aƙalla mun kusa shekara 10 cikin wannan sana'a na solar, duk da shi kafa kamfanin shekara 3 kenan da ɗan ɗoriya, amma shi asalin aikin da kuma sana'an kusan shekara, muna gab da shiga shekara 10. Wato abin da ya shafi sana'a ta solar, abin da ya ja hankali na, lura da yanayin ƙasanmu, kullum ana kuka akan rashin wuta, ba wuta, ba wuta. Wannan shine abin da ya sa muka fara tunani akan ya za mu kawo mutane mafita akan wannan matsala da ake ciki, wanda alhamdulillahi, lura da wannan muka fito da hanyoyi da za a fidda mutane daga cikin duhu zuwa haske, kuma cikin taimakon Allah muna samun nasara a kan wannan manufa namu.
Alhaji Lukman ya bayyana cewa kamfanin 247 aikace-aikacensa ya karaɗe Najeriya ne baki ɗaya.
Na'am, kamfaninmu ya wuce Kaduna gaskiya. Duk da ba muna da branches a wasu jihohi ba ne, amma abin da ya shafi ayyuka namu gaskiya ya wuce maganar jihar Kaduna. Kaman a yanzu da muke magana da kai, a cikin ma'aikatanmu wasu suna Abuja, wasu suna Kogi, wasu suna can, mun tura wasu kudu, wasu kuma sun yi arewa. Tunda muna da ma'aikata da dama wanda suke mana aiki. So maganan aikinmu ya wuce jihar Kaduna gaskiya, ya bazu jihohi, kusan ba wani jiha illa ƙalilan da ba mu yi aiki. Na'am, to da yake abubuwan yanzu sun yi sauƙi ba kamar da ba. Mutum muna da hanyoyi na sadarwa na zamani, ana tuntuɓar mu ta nan, ga lambobin waya. To galibi in mutum ya kira muka mai tambayoyi akan abin da ya shafi gidan shi, tunda abu ne na yau da kullum ana yi. To muna da experience akan galibin gidaje, za mu mutum tambayoyi ya bamu lissafi, daga nan sai mu lissafa mu ga me zai ɗauke shi, tunda kamfani ne zai turo kuɗi, mu tura kaya da ma'aikata su je su mai aiki cikin takaitaccen lokaci, kuma alhamdulillah muna samun nasara akan haka.
Ko ya ake samun sola a kamfanin 247 Electricity da ke garin Kaduna? Shugaban ya bayyana cewa harkar sola ba wai harka ba ce na masu kuɗi zalla, har ma da na mutane masu ƙaramin ƙarfi. Ya danganta da abin da za ka yi, akwai na talakawa kuma akwai na attajirai.
To abin da ya shafi farashin sola, kamar yadda kowa ya sani, kaya ne suna nan iri-iri. Akwai suna nan quality mataki daban-daban. A nan 247 Solar Electricity Limited mun yi ƙoƙari sosai wurin kawo ingantattu kuma nagartattun kaya wanda za mu fita kunya idan mun mutum aiki. Kuma cikin ikon Allah muna fita kunyan, to kuma muna ƙoƙarin mu ga mun samu kaya masu aminci da kuma rahusa. To kuma cikin ikon Allah muna dacewa da wannan, hakan ya sa muna aikace-aikace kullum, muna cikin aikace-aikace ba tare da ƙorafi daga wurin jama'a ba. Nan muna da haɗi irin na talakawa ƙwarai, wato ba lallai sai an ci an tada kai ba, kowa ya danganci me yake buƙata. Akwai na masu ci su tada kai ɗin, Sannan kuma akwai na iya buƙatu, wanda mutum wani burin shi kawai samu haske. Akwai wanda in ya fita, in gidan shi ya fita duhu, shi ya riga ya gama biyan buƙatun shi. To irin wannan zaka ga muna da ƙananan kuɗaɗe ƙasa da 100,000 wanda mutum zai samu ƙwayaye da zai fitar da gidan shi daga cikin duhu. Daga nan kuma har illa masha Allah. To kaga ba za a ce sai an ci an tada kai ba, tunda muna da haɗe-haɗe tun daga ƙasa.
Shugaban na 247 Solar Electricity ya bayyana nasarorin da suka samu da kuma ƙalubalen da wannan sana'a take da shi.
Mun samu nasarori, Yana cikin abin da muke alfahari da shi da farin ciki da shi, irin nasarorin da muke gani yanzu. Da in baka manta ba, idan aka ce ma ba wuta, zaka tarar da ko ina dindin yayi duhu. Amma cikin nasarori da muke samu mu masu sana'an sola shine zai wuya ka tarar da wuri yanzu ya ɗib irin kamar da. Har akan kawo wuta wani lokacin mutane ba su sani ba. Street light ko ina, shaguna, ƙwayaye iri-iri ko ina na sola, har ana mantawa wani lokacin ma babu wutan ne. To wannan yana cikin nasara da muke samu da muke alfahari muke farin ciki da shi, na cewa al'umma sun samu haske, duk da gwamnati wasu wuraren ba irin haske da aka saba wancan lokacin da sai NEPA kaɗai ba. To alhamdulillah an samu nasara. To wannan sana'a na ɗauke da ƙalubale mai yawa, wato sana'a ne na mai haƙuri matuƙa. Dole mutum sai ya kasance mai haƙuri in zai shiga cikin wannan sana'a, saboda mutane ne kake mu'amala da su, ka siyar da kaya kuma ka yi aiki. Wato ma'ana kana we sell and we render service. To duk abin da aka ce kana rendering service to al'umma, kana mutane aiki, sai ka yi haƙuri, saboda mutane kowa da irin ɗabi'un shi da halayen shi. Zaka tarar da akwai challenge, wato ƙalubale masu girma mu'amala da mutane. Sannan cikin sana'a akwai ƙalubale na abin da ya shafi shi kanshi sana'an, kayayyakin mu suna da tsada galibi. Zaka tarar da in mutum ya ce zai yi sana'an sola, yana buƙatar kuɗaɗe masu ɗan dama wurin gudanar da wannan sana'a, saboda komai zaka ji da dama suna da so wani sana'an abu ƙwara ɗaya a sana'an sola sai ya buɗe maka wani shago a wani gari. So wannan ke sa mutane ma suke gudu, da har cikin ikon Allah muka samu kayayyaki masu sauƙi da muke iya. To amma ƙalubale kam suna nan da dama. Ɗan daga ciki shine maganan.
A ƙarshe ya baiwa matasa shawara, musamman ga waɗanda suke aikin sola, inda ya ce sana'a ce da take buƙatar jajircewa kafin a kai ga matakin nasara.
To, muna da shawarwari da dama ga matasa. Kamar yadda ka sani, al'ummar mu nan ta arewaci galibi so muke da daman mu muna so muka fara sana'a kawai mu ga riba nan da nan. Kuma wannan abu yana ɗauke da haƙuri. Mutum sai ya gina kanshi, ya yi abin da ya kamata, kuma ya bi shi da haƙuri har zuwa lokacin da zai saba ya kuma samu jama'a da zai ringa mu'amala. So matasa da suke sha'awar wannan sana'a, lallai sai sun zage, sun jure, sun yi haƙuri wurin koyon sana'a, sannan kuma su dage su yi iya abin da za su iya yi na ƙoƙari wurin koyon wannan sana'a. So wannan kenan. Yawwa, kai tsaye muna da lambobin waya ga wanda suke sha'awan su buƙaci ayyukanmu. Akwai lambobin waya, akwai email address, akwai social media platform, wato hanyoyin kafafen na zamani, kafafen sadarwa na zamani. Muna nan a Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, duka muna nan, har X, wato ma'ana Twitter. Sannan ga lambobin waya, ga email address, hanyoyi dai na sadarwa na zamani kowanne ana iya samu.
Alhaji Lukman Muhammad kenan, shugaban katafaren kamfanin 247 Solar Electricity, inda ya bayyana mana yadda harkokinsa suke gudana da ma lambobin da za a iya tuntuɓar su idan ana da buƙata. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. Madadin abokan aiki na da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Bello Saji Audu. Ni Aliyu Hussein Baduko da na jagoranta wannan shirin ke cewa mu haɗu da ku wani shiri na gaba.